Ibrahim da ƙasar Amerika tambayarsa, shin malam, wai da gaske ne ana iya ganin aljani? Aljani na iya bayyana a sura ta ɗan adam ko wani irin halitta a gan shi? Eto tabbas, malamai sun yi mabambantan bayanai akan cewa lalle aljani yakan iya bayyana a sura ta wata halitta ko a sura ta ɗan adam ko abin da ya kama da haka a gan shi. Lallai Malam Ibrahim da ƙasan Amerika, tabbas akwai bayin Allah da sukan ga aljani kuma su yi mu'amala da aljanu, kamar mu da muke yi taimakawa al'umma a duk inda suke a duniya ta hanyar raba su da baƙaƙen iskoki na sihiri ko na ture ko kuma na gado wanda suke shiga jikin mata ko maza su zauna. To mu ma mun kai wani matakin da saboda yau da gobe an daɗe ana yi, Allah Tabaraka wa Ta'ala yakan iya nuna mana su mu gansu, kuma in mun gansu ko da a cikin wata halitta ne mu gane wannan halittan aljani ne. To saboda haka lallai malamai sun tabbatar da haka, kamar yadda za ku ji Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi bayani akan lallai akwai mutanen da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake ba su daman ganin aljanu, kamar yadda zan sanya muku, bari ku ji.
Alimun masani ne. Mutane da aljanu suna saduwa. Aljanu dai mutane ba sa ganin su, amma akwai mutanen da Allah zai ba su dama su ga aljanu har su yi magana da su. Kuma yadda shedanun aljanu suke tare da shedanun mutane, haka yanzu aljanu su ma muminansu suna tare da muminan mutane. Yanzu abin da muke da shi a halin yanzu, aljannu wanda suka shiga ɗariƙar Tijjaniya, muna da miliyan 2,000, 3,000.
Eh, tabbas ana ganin aljanu kamar yadda kuka ji daga bakin Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi, kuma a cikinsu akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza, akwai aljanun da ba su da aiki sai zalunci, akwai aljanun da kuma su akan haɗa hannu da su ta hanyar aikata aikin alkhairi. Wa iz sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Saboda haka aljanu waɗansu halittu ne, ga su da zalunci, ga su da ƙarya, ga su ba sa son, ba su da yafiya. Daga zaran ka yi musu wani abu ƙiris za su zama sai sun rama. Saboda haka a kiyaye zubar da ruwan zafi anyhow, a kiyaye ainihin in an ga ƙashi a ainihin katsa bayan gida. Misali, ka je daji, bayan gida ya kama ka, babu dutse, ka ɗauki ƙashi ka katse da shi, abincin aljanu ne, kada ka aikata. In kai musu haka za su iya cutar da kai. Sannan za ka ga yanzu akwai bokaye waɗanda ba su da imani, suna mu'amala da aljanu, suna ba su jinin dabbobi suna sha. Har ma za ka ga mutum ɗan uwanka dan ya fi ka samun ɗaukaka a rayuwa, za ka ga an je an kai sunan shi wajen boka, an lalata mai rayuwa, an yi ta'ammuli da aljanu. Akan sa aljanu su sanya sihiri a cikin wurin neman abincin mutum. Hatta kujera ta gwamnati ko kujera ta ofis akan sa aljanu su sanya sihiri. Ka ga mutum ya zo ya zauna, ya ji, sai ya ji inda ka san ya zauna akan wuta. In shago ne, ya ji bai iya zama. Idan ofis ne, ya ji bai iya zama, ko kuma ya rinƙa jin kasala, ko kuma ya rinƙa jin ƙunci a cikin zuciyarsa. To wannan aiki ne na sihiri tare da ainihin aljanu. To wannan cibiya tamu, duk inda kake a duniya, mace ko namiji wanda ke da matsalan iska ko maita ko aljani ko ciwon siga ko ciwon HIV ko ciwon daji ko typhoid ko malaria ko basir ko ɗan kanoma, to insha Allah duk inda kake a duniya ba sai mun ganka ba. In aljanu ne a jikin mace ko namiji, ba sai mun gan shi ba, za mu yi mata ruƙiyya, za mu tayar da su, za mu ji ta inda suka zo, sannan kuma mu sallame su. Kamar yadda kuke ganin wannan namba a jikin screen, za ku iya neman mu a duk inda kuke a duniya mu ba ku gudunmawa akan abin da ya shafi matsalolin iska. Allah ya taimake mu, Allah ya kiyaye mu daga sharrin maƙiya, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam.